Masana'antar Kannywood fa ta gano karatun, domin ta ci gaba da riƙe wuta kan fina-finai masu dogon zango a shekarar 2026. Ga jerin sabbi kuma zafafan series biyar da ake magana su yanzu haka a masana'antar. Soyayya Ta, wanda aka fara gabatar da shi a ranar 16 ga Afrilun 2026. Baya ga tsantsan labarin soyayya, shiri ne da ya ƙunshi jarumai masu farin jini irin su Umar M. Sharif, Abdul M. Sharif, Maryam Booth da sauransu. Daga cikin abubuwan da suka sanya ake ganin shirin yayi saurin karɓuwa shine yaduwar wasu clips ɗinsa a TikTok da ke sanya mutane zuwa su nemi ƙarin bayani a kansa. Wani Dare shi ma ya samu karɓuwa sosai albarkacin yaduwar clip ɗinsa a TikTok. Amma ba iya haka ba, labarin da ya kunsa na cin amana da kuma jefa kowa a cikin zargin kisa ya ɗauki hankali. Bugu da ƙari ga Tsohuwar Zuma, Jarumi Mai Shinku da kuma Raliya Tamu ta Gargajiya. Kun tuna yadda fina-finan Kannywood na da ke tara ɗumbin jarumai a shiri guda? To, nau'in Ɗanɗanon Matan Gida series kenan da ya ƙunshi labarin rayuwar aure, zamantakewar mata a gida, kishi, cin amana, rashin fahimta da sauransu. Ana danganta yawan jaruman shirin da irin farin jinin da ya samu a kankanin lokaci. Ina da Mata shi ma ya samu karbuwa ne bisa tsarin labarin shirin da kuma sanya jarumi Aminu Sharif Momo a matsayin jigo, wanda ya kware wajen iya acting na shiga halin tsaka mai wuya. Gudun ɓacin ran matarsa ne ya kai shi ƙara aure a ɓoye, kuma daga baya al'amura suka taɓarɓare masa. Kaddara kusan shine tauraron shiri mafi karbuwa da ke baza capacity yanzu haka a Kannywood. Ana alakanta karbuwarsa da tsananin kewar jaruma Nafisa Abdullahi da masu kallo ke yi tun bayan ficewarta daga shirin Labarina. Ga kuma Adam Zango da a baya aka yi zargin akwai alaƙar soyayya tsakaninsa da jarumar. Haɗuwarsa a shiri guda da kuma nau'in labarin shirin na tsananin kishi da zargi ya ɗauki hankali. Sannan tun kafin fara haska shirin an zuzuta shi sosai a social media har ta kai ga mutane sun ƙagu. Shin a cikin waɗannan fina-finai biyar da na zayyano, wanne ne ya fi ɗaukar hankalinku?